Kai, kai ma ɗan Kano ne, da ganin shigar ka ɗan Kano ne, wato daga Kano kake.
Garin nan yayi zafi.
Wato kai ma ka shiga komar Abba kenan. Abba gida gida Abba, ku kuka ce sai Abba. Yanzu gashi nan ya shiga rushe muku gidaje. Ya ce an yi aiki ba bisa ƙa'ida ba, in je shi zaɓensa bisa ƙa'ida aka yi shi. To ku ne kuka jawo kanku.
Ya isa, ɗana zo mu je.
Tafiyar ka yi ba ta da amfani tunda baka san ina ne za ka ba.
Abba ya rushe min da nake cin abinci.
Da za ka koma, da mun baka wani saƙo ka gaya masa.
Ba zan koma ba, kun ga tafiyata.
To can inda za ka tafi, me za ka tafi ka yi? Neman kuɗi ko kuma kai kanka kuraye su canye ka? Kai tunani mana, kar ka yi aiki kamar yadda shi ma yi aiki. Ka bi mu mu koma Kano.
Ba zan iya ba, kun ga tafiyata.
Za mu faɗa masa wannan saƙon, mu ce masa ya kamata ya yi tunani kafin ya aiwatar da aiki, domin ganganci ne ka shiga rushe-rushe ba tare da ka yi tunani ba. Yanzu ka dubi wannan dajin, ba komai ciki ne, a irin haka yake so mutane su zo su yi rayuwa, su yi kasuwanci a ciki? Ni dai na tafi. A sake tunani, duk abin da ya zafi ruwa ne maganinsa. Ka tafi mu koma gida. Mu je za mu samu aiki. Duk inda za ka ba zai kai garinka ba, kuma ba zai kai ƙasarka ba. Ka dubi wannan ɗan ƙaramin yaron da ke tare da shi. Ka zo mu koma, za mu shigar da ƙara, domin ya kamata kafin a rushe ma gini a ce an ba da notice.
Eh haka, farko mun yi tunanin shi mai tunani ne.
Ina ba ku san shi ba ne, shi yasa kuka yi tunanin haka. Yanzu ga irinta, duk ya kai mu ya baro, ya jefa mutane da yawa a cikin mawuyacin hali. Abba gida gida, ya kamata ka yi tunani.